Tambayoyi da muka ga ya kamata mu masa, kuma mun yi masa. An ɗaga shari'a zuwa ranar 28 domin ci gaba da wannan shari'a.
Da alamu kamar shaidun tambayoyin da ka yi masa, kamar ya amsa wasu, bai amsa wasu ba, misali ya kalla.
Eh, dama mu ka san in muka maka tambaya, in ma baka ansa ba, kuma kotu ita mataki mataki ne. Yauwa, saboda haka dan bai ansa a nan ba, duk ma mu bai dame mu ba. Abin da muke so shine a yi shari'an nan a gama, shi wanda ake riƙe da shi ko wanda ake tuhuma ya san fate ɗinsa. Ba amfanin an riƙe shari'an nan, shi yana nan yana ta zaune cikin prison.
Barista, abin duba yau kamar kun ɗan so ku ɗan samu saɓani da wanda kake kara, me janyo haka?
A'a, ba saɓani muka samu ba, rashin fahimta. Ka san shi wanda ya faɗa cikin ruwa, ko wai wuƙa aka kawo masa zai kama, ka gane? So dole ne a samu wannan abun. Kuma rashin sanin ƙa'idan shari'a, gani shi yake kamar yadda ake cacan baki a kasuwa, wannan ya faɗa, wancan ya mayar, shi ɗauka ya haka ita ne shari'a, kuma ba ita ba ne. Kowane abu da ka gan shi yana da gaɓar da ake kawo shi.
A baya kun nemi beli, ina magana beli ta kwana?
Eh, muna nan muna kai. Dama an ɗaga a fara jin shaidu. In an fara jin shaidu, daga baya ma iya kawo batun neman beli, kuma kotu za ta ga yiwuwar ba mu belin.
Da ka yi yunƙurin ficewa daga cikin abin a lokacin da ka
A'a, ni ban ce zan fita ba.
Kana nan a ciki kenan?
Eh.
Ko da an
Ina nan har gobe. Yawwa.
Ko da azarbaɓin da ake ma wajen
Wannan ka sani ne, a mu lauyoyi ne, mun riga mun saba da wannan abu. Ba na tsammanin cewar waɗanda nake case ɗin nan da ba su cikin su na wancan ɓangaren, ba na expecting su jinjina mu, kuma ba na expecting ko ku da muke tare da ku nan, wanda baya bin side ɗinmu, ba na expecting ɗin shi ya ji cewar na masa wani abu, sai dai ya ga cewar ya za a yi a ga cewar an yi failing. To mu dai lauyoyi da su wancan lauyoyin mun san me muke yi, kuma Allah da za mu ci gaba.